Barakatuh. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya haɗa mu a wannan yammaci na Talata, daren Laraba, 3 ga watan Dilka'ada, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1442, kuma 14 ga watan shida shekara ta 2022 da 21. Na'am, 15 ne? To, 15 ga watan shida shekara ta 2021. Allah ya haɗa mu a wannan majalisi mai albarka, masallacin Markazin Sunna da ke nan bakin kasuwa, Zaria City, a daidai wannan rana da muke karatu cikin littafin Muktasar Il-Akhdari na babban malami Abdulrahman Il-Akhdari, Allah ta'ala ya masa rahama, malamin da ya rasu sama da shekara 500 da suka gabata. Da yake wannan shine majalisinmu na biyu bayan dawowa daga hutun sallah, a satin da ya gabata mun yi waiwaye ne wanda Bahaushe ya kira shi da sunan adon tafiya. Cikin jeren giyan waiwayen mun ɗauko tun daga asalin littafin har izuwa maganar alola. Dama kuma kafin mu tafi sallah muna magana ne akan taimama, haka ne? Mun shiga fasalin taimama, mun ɗan faɗi kaɗan daga ciki, sai azumi ya zo, wannan ɗin ya sa muka aje karatu, kuma kwanci tashi babu wuya. Gashi har an gama azumi, har an yi sallah, har an gama sitti Shawwal, har ma an fita cikin Shawwal da yan kwana kaɗan sai ka ji an ce kuma za a sake aje karatu, za a je wani Ramadan nan. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Allah ta'ala sa mu cika da imani. To, za mu ci gaba da waiwayawa ɗan kaɗan kafin mu dasa. ‘Yan uwa, malam ya mana fasali, ya ce fit tayammum. Wannan fasali zai bayani ne akan abin da ya shafi taimama. Menene ma'anan taimama? Na'am, me ma'anan taimama? Na'am?
Tsarki da ƙasa. Tsarki na ƙasa.
Tsarkin ƙasa, wato sukan ce at-taharatu tarabiyya, wato tsarki ne wanda yake da ƙasa, wanda yake tusta'malu fil wajhi wal yadayn. A ainihin yare na Balarabe koko na Larabci, idan an ce at-tayammum ana nufin al-qasdu, ko ana nufin nufi. Shi yasa can da Allah ta'ala ce fatayammamu sa'idan tayyiban, bi ma'ana ku nufi ƙasa wanda yake mai tsarki sai ku yi tsarki da shi. A yare na shari'a, wato akan ce shine tsarki na ƙasa wanda ake amfani da shi a fuska da kuma hannu kaɗai, wanda wannan ɗin yana da asali cikin Alƙur'ani da kuma hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menene dalili a cikin Alƙur'ani da hadisi, ko a cikin Alƙur'ani wanda ke nuni akan shar'antuwan taimama? Da yake dai na ba da satan amsa. Na'am. Ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. San ya ce wa in kuntum junuban, ko san ya ce wa in kuntum ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastum an-nisaa wa lam tajidu ma'an, shahid nan kenan, fatayammamu sa'idan tayyiban.
Mun faɗi sabab na wannan aya ko sabab na taimama, za ku iya tunawa dalili na mashru'iyyat tayammum? Na'am.
Abin da ya faru, na Aisha, Allah ƙara mata yadda.
Na'am.
Da ta yi kwanta ɗin, abun wuyanta ya faɗi.
Na'am.
Ta nema, aka nema, ta tsaye da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda har mahaifinta sai na Abubakar, Allah ƙara mata yadda, yake zungurinta cewa ta tsaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe aka tashi kuma ba ruwa, an kwana. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam aya ta sauka, shi ne daga cikin sahabbai, na manta sunan shi, wanda ya ce ba shi ne kaɗai alkhairin zira'in gidan Abubakar Sadiq ba.
Wannan ba shine awwal barakatikum ya ahla Abubakar. Na'am. Wato tafiya ya kama akan hanya, abin wuyan na na Aisha bayan an yi zango ya faɗi daga wuyanta ya kubuci. Bayan an gama za a tashi, ta lalaba abin wuya ba ta gani ba. Ta yi complain wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya sa a tashi a nema. An je an ci nema ba a gani ba har lokacin sallah ya yi. Ruwan da suka yi guziri ya ƙare, kuma inda suke babu sauran ruwa. Sabai aka fara gunaguni, gashi nan ta tsaye da shi. Haka ne? Wannan ya sa Nana sai da na Abubakar ya je yana zungurinta, ke je kika tsaye da Annabi inda babu ruwa? Ta ce ta ji zafi, amma kasancewa manzan Allah na bacci ba ta iya motsawa ba don kar manzan Allah ya farka. Wannan a daidai wannan gabar Allah ta'ala ya saukar da wannan aya wanda ake nuni idan babu taimama, idan babu ruwa, to ga abin da za a yi, za a yi taimama. Shi yasa suke wani karin magana wai wa fi adamil ma ijazat tayammumi. A lokacin da aka rasa ruwa to ya halasta a yi taimama. Wannan sahabi cikin sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa wannan ba shi ne farkon albarkanku ba ya ku mutanen gidan Abubakar. Don ko da aka daga aka ga ashe abin wuyan yana nan ƙarƙashin raƙumanta, bai ne bai jirga ba. Wannan kenan. Shin za mu iya idraki ko kuma dalili na biyu, dalili a cikin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda ke nuni akan mashru'iyyatu tayammum, za a iya tuna?
Hadisin Sayyidina Ali.
Na'am.
Wata rana ya fito, ya kasance sai ya haɗu da manzo Allah sallallahu a hanya, sai ya kyamaci ya je ya gaisa da manzo Allah sallallahu saboda baya a cikin tsarki.
To ka ji ma hadisin Abu Huraira ne. To amma dai menene cikon?
Na'am. Ya je sai ya juya. Daga baya manzo Allah sallallahu ya ce mai me yasa yayi haka? Sai ce ai ya kyamaci ya zo wurin shi ne saboda baya a cikin tsarki. Sai manzo Allah ya ce mai ai da ya wannan ya bugi wani ƙasa ko wani katanga da ke kusa da shi, domin mumini baya najastuwa.
To wannan ɗin shine ya tabbata almumin la yanjis. Amma ba na ganin akwai maganan ya bige ƙasa, ba shi ba ne ka samu ka haɗa abu biyu ne. Kada ka shi.
Malam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa sahabi ya yi masa sallama, sai bai an sallama shi ba sai da ya yi taɓa garu ya taɓa ƙasa.
To wannan shine shahid. To kaji wanda kake so ka kawo. Kuma ga wannan hadisi mashahuri, Annabi ya ce an fifita ni akan sauran annabawa da abubuwa guda biyar. Na da gaske ya ce wa ju'ilat liyal ardu kullaha masjidan wa tuhura. Ko ba haka ba? To abu na gaba, shin menene hikima da yasa Allah ta'ala shar'anta taimama?
Taysir fi at-taysir.
Na?
At-taysir wa rukhsa, ko rukhsa da kuma sauƙaƙawa. To bayan wannan kuma akwai wata hikima. Na daga cikin hikimar komawa zuwa ga asali, a tuna maka asalinka. Allah ta'ala ya sanya ibada da za mu yi tsakanin abubuwa guda biyu, alma'u wa turab, ko ba ga ruwa da kuma me? Ƙasa. Ruwa a tuna maka asalin abin da kai aka halicce ka kai. Ƙasa a tuna maka abin da aka halicci mahaifinka Annabi Adam alaihi salam, ko ba haka ba ne ba? Da kuma nuni akan cewa shi wato idan ana son a rayu rayuwa ta sa'ada, rayuwa ta jin daɗi mai albarka, to dole sai an bauta wa Allah a kowane yanayi mutum ya tsinci kanshi. Ina fata mun gane. Kuma in kun lura, tsarkin ruwa yana nuna maka akan cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya waɗannan abubuwa guda biyu, ruwa da ƙasa, su zan sanadiyar rayuwarka. Idan babu su ba za ka rayu ba har abada. Allah ta'ala ya mana gudunmawa. To sannan a ciki mun fara bayani dangane da abubuwan da ke sabbaba a taimama, wanda malam ya faɗa mana kaɗan daga cikinsu, inda yi mana magana akan tafiya na daga cikin dalilan da ke sa a yi taimama, amma ya ƙaidi da cewa tafiyan da ba na saban Allah ba. Ya ce wa ya tayammamul musafiru fi ghairi ma'asiyatillahi, fi ghairi ma'asiya. Ya ce wal marid li faridatin aw nafila. Ya ce matafi zai yi taimama a tafiyar da ba na saban Allah ba. Shi kuma mara lafiya zai yi taimama don sallan farali da kuma sallan nafila, ko ba haka ba ne ba? A magana ta farko yana faɗan dalilin da yasa za ka yi taimama. Dalili na farko shine as-safaru, tafiya. Idan ya zan a wannan tafiyan baka samu ruwa ba. Amma sai ya ƙaidi akan cewa idan ya zan tafiyan ba na saban Allah ba ne ba. Me dalili? Ya ka dalili na tafiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda wata rana wato sun yi tafiya sun kwana, sun yi zango sun kwana. An tashi za a yi sallar asuba, an zo ana alola, sai ga su matasa guda biyu can sun keɓe. Annabi ya tambaye su, mene labarin ku? Suka ce suna da janaba ne, ko ba haka ba ne ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce su da su yi taimama. Bayan sun yi taimama aka yi sallah, daga baya aka samu ruwa, ya ba su, ya ce ku je ku yi wanka, taimaman da kuka yi bai ɗauke muku wato hadasin da ke jikinku ba, ya dai ba ku daman ku yi sallah. To amma dai a cikin wannan hadisin zahiri babu wani dalili da ke nuni akan cewa dole sai tafiyar da ba na sabon Allah ba. Wa in kana mumini ba a sa ran ya tafiyan da ba na saban, ba a sa ran ya tafiyan da yake akwai sabon Allah a ciki. Ina fata mun gani. To amma shin mutumin da ya tafi, tafiyar tasa ta saban Allah ne, lokacin sallah yayi sai bai samu ruwa ba, na fata mun gani, shin zai yi taimama ya yi sallah ko haka zai bar sallah? Idan kun lura, zahirin maganan malam yana nuni akan cewa ba zai taimama ba. To idan ba zai sallah ba kenan, dan ba zai sallah ba tsarki ba, ba zai sallah ba alula ba, ko ba ka wani? Kun bai ji magana? To kuma akwai abin da malamai suke cewa akwai infikahul jiha. Gaskiya shine laifin tafiyan shi daban, ina ba da mun gani, kuma ladan ibadan shi daban. Yanzu mazinaci dan ya gama zina ya wanka ya zo ya sallan azahar, sai ce dan ya zina ɗazu sallar shi ba ta yi ba? Kun bai ji maganar? A'a, laifin zinan shi daban, ladan sallan shi daban. Ina ba da mun gani. Sai dai Yana ga dukkan alamu yana hukuntar da cewa baya yin sallan yanda ya kamata. Inda yana sallan yanda ya kamata, to ai inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Ina fata mun gani. Amma ba cewa ake an ba mutum dama ya tafiyan da yake akwai sabon Allah ba. A'a, asali mumini bai halasta ya tafiyan da ba na sabon Allah ba, ai tafiyan da yake na sabon Allah ne. Ina fata mun gani. To amma sai tafiyan da ba na sabon Allah ba, sai ga dama zai ibada, to wannan ruhusa shi ma zai iya amfani da ita. Direban da ya je yi daban, ibadan da Allah ta'ala kuma ya shar'anta masa daban. Ina fata mun gane. Abu na biyu, malam ya ce akwai rashin lafiya cikin abubuwan da ke sa a yi taimama. Ya ce shi mara lafiya yana yin taimama don sallan farali da kuma ma sallan nafila. Haka ne? To wanda yake a cikin karatu duk za mu ci gaba da warware matsalar gwargwado insha Allah. Ina ga daidai wannan gabar maka kwana, haka ne ko? Da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, kuskure kuma Allah gafarta mana, Allah ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana.